A ƙoƙarin da suke yi na tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu da biya ma marayu kuɗaɗen makaranta, a ranar Lahadin da ta gabata ƙungiyar Nasarullahi Fatih Society, wanda aka fi sani da NASFAT, reshen jihar Kaduna, suka tara marasa ƙarfi sama da mutum 250, inda suka ba su zakkan kayayyakin sana'a domin su dogara da kansu, suka biya ma wasu daga cikin marayu kuɗaɗen makaranta. To, shirin Gari Ya Waye ya samu garzayawa domin gani da ido, kuma isar mu ke da wuya. Mun fara ne da jin ta bakin shugaban ƙungiyar da ya mana fashin baki game da yanayin zakkan da suka fitar a wannan karan. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Sunana Muhyiddin Alimi Yusuf, chairman ɗin NASFAT Kaduna Branch. Wannan abun da muke yi yau shine muna raba ma jama'a zakat yadda Musulunci ya koya mana, kuma yana cikin wajib na Islam cewa cikin wajib ne mutum in yana da ƙarfi ya yi zakka. Kuma muna yin wannan ne don a bi doka da Allah ya ba mu. To shine muna roƙe su cewa yadda aka raba masu kayan zakat yau, su ma su yi ƙoƙari su yi amfani da kayan yadda ya kamata, so that next year su ma za su iya su yi wannan. Akwai wanda muka ba da kuɗi, akwai wanda muka ba su yadda suke buƙata muke ba su, akwai wanda suke buƙata kuɗi mun ba su, akwai wanda suke buƙata kayan kasuwanci muka ba su, kamar freezer, kamar injin na nika, kamar injin na dinki, yadda kasuwanci abin da suka koya aka muke ba su.
Ustaz Abdulrazak Zurkallaini ɗaya ne daga cikin waɗanda ke gudanarwa a wannan ƙungiya, shi ma ya mana ƙarin bayani game da yadda suka fitar da zakkan a wannan karan.
Mun kira mutane waɗanda suka rubuta zuwa gare mu cewa suna buƙatan taimako na jari. To, alhamdulillah, a cikin baiwan Allah, mutane da yawa bayan Allah wanda suka ba da zakka, har wayansu ma sun ba da sadaka, wanda ba su da ƙarfin yin fitar da zakka su ma sun ba da sadaka a zuwa ga NASFAT cewa a taimaka ma mutane, a tallafa musu wajen sana'ansu. Kuma alhamdulillah, shine kuka gani waɗanda muka ba freezer, waɗanda muka ba injin ɗin niƙa, waɗanda muka ba kayayyaki na talla kamar provision, kamar takalmi, kamar masu yin ɗinki. Duk waɗannan abubuwan da kuka gani ɗinnan, sanadiyan waɗannan bayan Allah wanda suka ba da kuɗi na zakka da sadaka ne muka ɗebe a ciki muka siyan musu waɗannan abubuwan. Bayan mun kira su, mun tambaye su me wani irin sana'a suka ga za su iya ko suke yi a yanzu, kuma suka nuna mana ga abin da suke yi, ga abin da suke yi. Ta hannun zakat committee na NASFAT shine ta ɗauki wannan nauyin kuma ta yi aiki akan waɗannan abubuwa, shine ya kawo mu wannan rana mai albarka wanda muka rarraba ma waɗannan bayan Allah.
Haka ita ma Hajiya Latifat Yusuf ita ce mai magana da yawun ƙungiyar. Mun ji ta bakinta game da yanayin zakkan da suka fitar a wannan karan.
So cikin kowane shekara NASFAT tana ba mutane zakka, kuma ka san an ce duk wanda ya fidda zakka ya kai ma malamai ko masallaci don a san wa'anda ya kamata a ba. Wannan kuɗin in aka tara kowane shekara, sai a ce mutane duk wanda suke bukatan abu su rubuto abubuwan da suke so. So akan wasiƙan da mutane suka rubuto game da abin da suke so shine yau kaga ake wannan bikin bada abubuwa. Wayan sun rubuto suna son freezer, wayan sun ce suna son injin na niƙa don su samu su dinga niƙa su samu abinci, wayan sun ce suna son drinks, minerals kenan ko, dan dai su ma su dinga saidawa su samu su ci abinci su ma. Kuma wayansu an ba su kuɗin makaranta, wayansu an ba su kuɗi dan dai su biya basussuka. Kuma duka abubuwan nan yana cikin addinin Musulunci. So abin da muka yi yau kenan, kuma duk shekara muke yi. Wannan ne na shekara 4 da muka yi wannan abu.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan zakka.
Sunana Nuratu Ibrahim. An gode man Allah, wannan shekara ya same mu a rayuwa, mun gode man Allah. Kuma mun gode man su member NASFAT da su wanda suna sa wannan program. To, Allah ya ba su ƙarfin yi.
Sunana Zainab Abdulaziz. Na samu grinding machine na abun nika tumatiri. Na gode, na ji daɗi. Allah ya taimake su NASFAT Zakat.
Allah ya taimake mu, mu ma da mun karu ba.
To, da fatan sauran ƙungiyoyi za ku yi koyi da wannan ƙungiya wurin tallafawa marasa ƙarfi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya